Buɗaɗɗiyar wasiƙa tare da fashin baƙi daga Sheikh Adam Ashaka domin taron da za a yi na mahaddata Alƙur'ani a Abuja. Ku buɗe kunnenku domin sauraro.
Ƙungiyar Izala za su tara mahaddata Alƙur'ani da 60,000 a Abuja. Sannan ba za a yi wannan taron ne kafin azumin watan Ramadan. Dalilin yin wannan taron, yadda shi shugaban ƙungiya Sheikh Bala Lau ya yi bayani, ya ce saboda a haɗa kan al'ummar musulmai, haka ya faɗa. Saboda ba abun da yake haɗa kan al'ummar musulmai kamar Alƙur'ani. Na ce wannan gaskiya ne. Ga aya a suratul Nisa'i, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in dai kuma su imani ne atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum, ya ce ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. In kun samu wani saɓani, in kun samu wani saɓani a cikin wannan addini, wannan ya ce kaza, wannan Allah ya ce farudduhu ila Allah, to ku koma littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, eh a warware matsalar. So amma tara alarammomi daga wurare daban-daban a haɗu Abuja a yi karatun Qur'ani a watse, kowa ya san inda dare mar. Haka Allah yake nufi da wancan ayar. Sannan kuma shi wannan taron, dan a tarihin ƙungiyar Izala ba a taɓa yin irin wannan taron ba, yana da kyau mutane su sani ba a taɓa yin irin wannan taron ba a tarihin ƙungiyar Izala. A ce a tara alarammomi a Abuja na wurare daban-daban na ɗariƙa, ba a taɓa yi ba a tarihin ƙungiyar Izala. Ba a taɓa yi ba. Sannan shi yin wannan taron a yi karatun Qur'ani da awa da shi ma sunna ne? That is the question. Sannan kuma bayan Sheikh Bala Lau ya yi wannan bayani da kwana 2, ya ga Dan Bello, kowa san waye Dan Bello. Dan Bello ya sha yin bincike akan abubuwa da dama a Najeriya kuma su tabbata, especially abin da ya shafi yan siyasa. Saboda haka yanzu tunda yayi akan ƙungiyar Izala ko akan malamin addini, bai kamata mu bar maganar nan ta wuce haka ba. Allah ya ce wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, if any wrong come to which any, Allah ya ce verify it, fatabayyanu, verify it, analyze. Saboda haka dole za mu yi analyzing mu ga maganganun Dan Bello akwai gaskiya a ciki ko babu. Abu na farko, mahaddatan Alkur'ani guda 60,000 a wannan kangi da ake cikin na talauci a Najeriya, su daga wurare daban-daban su je Abuja. Abu na farko, duk lokacin da ka gayyaci mahaddacin Qur'ani ya zo, abu na farko wallahi ka biya mar kuɗin mota ko ka biya mar kuɗin jirgi, dan wayansu sun fi ƙarfin su a mota da jirgi, dan jirgi, dan akwai manyan malamai a ciki. Sannan magana na biyu kuma, idan suka zo Abuja, a ina za su sauka? Hotel mafi araha a Abuja shine ka biya naira 30,000. 30,000. Idan ka yi lissafi, in za ka biya 30,000 30 sau 60,000, zai baka biliyan 1 da miliyan 800. Waye zai ɗauki nauyin biya musu kuɗin hotel? Sannan idan za su ci abinci, mahaddatan Qur'ani 60,000 a lalace, duk lalacewa Abuja, duk manajin da za ka yi ka ci 10,000 wallahi. Ya ka ci 10,000, 3,000 da safe, 3,000 da rana, 4,000 da dare, 10,000. 10,000 sau 60,000 zai baka miliyan 600. Ga miliyan 600, ga biliyan 1 da miliyan 800 zai baka biliyan 2 da miliyan 400. Ƙungiyar Izala za ta ɗauki nauyin malaman nan? A ina ƙungiyar Izala biliyan 2 da miliyan 400 za ta ɗauki nauyin wa'annan mahaddata Alƙur'ani? In kwana ɗaya fa za su yi kenan. Kun ga in za su yi kwana 2 za a kashe biliyan 4 da wani abu. Idan za su yi kwana 3 za a kashe wajen naira biliyan 7 za su kashe a cikin kwana 3. Abincin da za su yi da hoton da za su kama kaɗai. So idan ƙungiyar Izala za ta ɗauki wannan nauyin, yanda muke fama da talauci a ƙasar nan, me zai hana ƙungiyar Izala ta taimaka wa al'ummar da suke kwana ba ci ba sha, ga marasa lafiya a asibiti, me zai hana su taimaka wa jama'a da wannan kuɗaɗen? Bai fi su gayyato wayansu alarammomi a zo a yi karatun Qur'ani da kwana 2 ko 3 ko a watse ba? Ko a wurin Allah wanne ne zai fi? Sannan magana na biyu ko bana tunanin ƙungiyar Izala tana da kuɗin da za ta kashe a wurin ɗaukan wayannan mutane, mutum 60,000 jama'a. Ƙungiyar Izala ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan wannan, ko tana da shi wallahi ba za ta yi ba, yana ce wani abun da kuɗin ba su yi ba. Saboda haka akwai kamshin gaskiya a maganar Dan Bello. In ba gwamnatin tarayya ba, duk Najeriya babu wani mai kuɗi ko Aliko Dangote wallahi bai isa ba. Wannan taron da za a yi jama'a, ko kwana 2 za a yi, ya kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 3 zuwa biliyan 4, ya kai kuɗin da ya kai biliyan 4 zuwa biliyan 5. A ina ƙungiyar Izala za ta samu wannan kuɗin? Idan kuma wannan abun ya tabbata da gaske ne, Bola Ahmed Tinubu yana sai amfani da malaman addini dan 2003 Bola Ahmed Tinubu ya amfani da malaman addini wurin cin zaɓe. Saboda kwasan arewa ne suka zaɓi Tinubu, mu kuma arewa saboda son addini mu aka yaudare mu da musulun musulun ticket. To yanzu yan Najeriya jikinsu ya ga musu, kowa ya gane yaudara ne, ƙarya ce. Babu wani malami yanzu wanda ya isa ya convincing mutane cewa musulun musulun ticket addini ne. Wannan ƙarya ne, ta bayyana ƙarara ƙarya ne tun lokacin da mun faɗa. Saboda haka Tinubu yana so ya amfani da wannan, shi Dan Bello ya yi bayani. Idan ya amfani da wannan, ko da ce yayi magudi a zaɓe, dan Tinubu wallahi har a ransa shi kanshi ai dan siyasa ne, ya san siyasa, shi kanshi ya san in dai ƙuri'a zai bai sai ƙarcin shugaban ƙasa a Najeriya ba. Shi ne zai amfani da arewa, saboda arewa muka biya an san muna son addini, muna jin maganar malaman mu. Shi ne zai amfani da malaman addini kafin ma siyasan ta zo ta a zo a shirya wani abu wanda ko da an yi magudi ko wani abu, yanda shi da mai bayani, idan aka za a accusing din Tinubu da yan arewa ba za a fito da wa'annan bidiyon a yi amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har wannan maganar da gaske ne, ko shakka babu malamin ƙungiyar Izala da sauran malamin sauran masbawai kun ci amanan al'umman ku, wallahi tallahi kuma Allah ba zai bar ku ba. Wani irin cin amana ne wannan? Wani irin cin
In ba dan Allah ne ya tsaya wa musulunci da musulmi ba, a ce ƙasa irin Amerika da take da nukiliya, da ƙasa irin Isra'ila da take da ƙwarewa a harkan yaƙi da kuma tsaro, ta tunkari wata ƙasa shekara ɗaya tana faɗa da ita bata murƙushe ta ba. Wallahi in ba Allah ne ya tsaya maka ba, za a iya haka ba. To yanzu an zo sai muka ji kwatsam sai aka ce an tsara yadda za a tsagaita wuta a yankin, tunda wajen shekara da yake kenan ake magana tsagaita wuta.
Mutane sun mutu da yunwa da yawa, mutane har an kai ga karnuka na cin gawawwakin musulmi da aka kashe a yankin. Tun ana birna gawa ma ya zo ba ma a iya birna, sai dai karnuka su ringa cin naman mutane. Duk an kai wannan matakin. Har kai ga asibitin da za a je a kai ka ka samu lafiya, Isra'ila ta sa bom ta tarwatsa asibitin, sai da ya zama ba sauran asibiti a yankin gaba ɗaya. Likitocin duk an kama su, an je an kulle. So kaga duk wannan abin tsawon shekara ɗaya ana yin sa, amma da yake in Allah bai nufa za ka faɗa ba, za ka faɗa ba. In Allah bai nufa za a ga bayan ka ba, za a ga bayan ka ba. Wannan kaɗai ya isa ka gane ikon Allah, domin babu wata ƙasa da za a iya mata irin wannan taron dangin. Dan yanzu in kana tunanin yaƙin da ake da musulmi a yankin Falastinu, Isra'ila ne kadai kayi kuskure. Kaga Germany tana cikin yaƙin, Ingila tana cikin yaƙin, uwa uba Amerika, kusan ce maka wannan ƙungiyar ta NATO gaba ɗaya duk suna cikin yaƙin gaba ɗaya. Ma'ana taro aka yi musu na gamawa gaba ɗaya da su. Amma a lissafin su yadda suka yi taron shi ne sati ɗaya ne za su iya gamawa da su. To sati ɗayan bai ba shine aka kai shekara ɗaya da yan ɗoriya ana kashe musulmi a wannan yankin. Kwatsam sai Allah ya zo da wata jarabawa wanda dole ya tilastawa wannan ya mutu ba ko? Wacce ce a cikin wannan ne? Okay. Ya tilastawa musu dole su zagaita wuta akan musulmi. Shine basiniya ba dole ce ta sa suka yi. Duk da kasantuwar tsagaita wutan ana yana bu yana ba, amma dai ba za a tabbata ba sai ranar 19 ga wata. 19 ga watan wannan watan da muke ciki, tunda yau muna 17 ko zai kama ranar Lahadi kenan ko? Amma dai har yanzu ana gwabza yaki, ana kashe musulmi. Musulmi kuma na ci gaba da ƙoƙarin kare kansu. Na farko tsarin su akan yaƙin shine duk musulmin da ke yankin sai sun daga tutar Isra'ila. Su kuma suka ce here su kare gaba ɗaya. Na biyu kuma za a murƙushe duk mayaƙan da suke wannan guri. To da Allah ya tashi, fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Sai ga gobara ta California ta dimfara ƙasar America, wanda dole zai sa America yanzu kuɗin da za ta ringa tura a yi wannan yaƙi yanzu talakawanta na buƙata. Zaka ga dalilin da ya kawo dalilin tsagaita wuta na farko kenan. Da haka kuɗaɗen da America ta yi aka yi lissafi, ban tsaya na bincike diddigin ba, na hasarar da aka yi a gobaran wanda har yanzu wutan bata tsaya ba, wanda ta cinye yankunan California din kusan gaba ɗaya. Mutane suna cikin halin takakanikayi, gidajen miliyoyin daloli sun salwanta dalilin wutan duk ta zo ta cinye a cikin 'yan mintuna, ta gama da gidajen daloli masu yawa. Wannan kaga ba ƙaramin yaƙi ba ne. Haka yanzu dole Amurka tana son zaman lafiya kawai shine yanzu kuɗin da za a ɗiba a je a yi wancan yaƙin, yanzu talakawa na buƙata, wanne za a yi? Da talakawan ƙasan ka za ka ji ko kuma da taimakawa ta ƙasa ta yaƙi, yaƙin da ba a san ranar da za a ƙare ba, za a yi nasara ko ba za a yi ba. To shine dalili na farko da yasa suka yi maganar tsagaita wuta. Dalili na biyu shine ministan harkokin ƙasan waje Blinken ake ce mishi kowaye, Blinken ko, ya ce ya gama nazarinsa, ya gama, yana da bidiyon a wayana. Ya ce ya gano cewa duk mutanen da aka kashe wa 'yan gwagwarmayan Falasɗina a wajen yaƙi sun maye gurbinsu da wasu. To haka ƙarar da mutanen nan da kai su ƙasa yana da wahala. Haka ba su da wani zaɓi, dole sai dai su zagaita wuta. Mutanen da suka ce za su yi gama da su a sati ɗaya. Na uku shine Isra'ila a yaƙin nan a watanni 15 da ta yi tana yaƙi da musulmi a yankin, ta yi hasaran kuɗi banda sojoji dala miliyan 67 a shekara ɗaya da 'yan watanni tana yaƙi da 'yan Falastinawa, wanda dalilin wannan kuɗin da ta salwantar dala miliyan, ba fa naira ba fa, dala miliyan in ka juya shi a naira tiriliyoyin kuɗi ne zai baka. Dala miliyan 67 ta yi hasaran shi a wannan yaƙi, banda motocin yaƙi, banda sojojin da aka kashe da aka raunata da wanda suka